Barkanku da yau. Kuna tare da Ruwan Rai TV. Ni ne mai suna Yusuf Habila Mazadu. Ina gaishe da ku gaisuwa irin ta Yesu Almasihu. Kamar yadda kuka gani, Ruwan Rai TV yana ɗauke da ɗimbin abubuwa da yawa wanda zai ci gaba da bayyana muku lokaci zuwa lokaci. Muhimman abubuwan da muke yi a Ruwan Rai TV shine mukan yi fina-finai na Hausa wanda yake bayyana al'amuran Ubangiji a cikin rayuwarmu, Kirista da ma waɗanda ba Kirista ba. Sa'an nan mukan buɗe waɗansu abubuwan bayanai na Littafi Mai Tsarki domin mu ƙara fahimta a aikace. Kamar yadda Littafi Mai Tsarki maganar Ubangiji Allah ne, fahimtar shi kuma da fahimtar ƙaunar Allah takan faru ne a aikace. So, wannan TV yana a nan domin ya buɗe muku ido akan irin waɗannan al'amura. Saboda haka, da farko ina so in buɗe muku ido ku ƙara ganewa me ake nufi da ruwan rai. Kamar yadda ruwa yake da muhimmanci a duniya, har bincike ya nuna mana cewa kaso 71 na duniya ruwa ne. Haka yana da muhimmanci mutum ya kauce ko kuma ya bar harkar zunubi, domin illa ne ga rayuwar nan da kuma nan gaba. So, ruwan rai na nufin Yesu Almasihu, wato Ɗan Allah mai rai, wanda ya yi kira ya ce, "Wanda yake jin ƙishi ya zo gare ni." Shi ne mai ba da ruwan rai wanda ba za ka ƙara jin ƙishi ba har abada. Me kake ɗauke da shi da ya baibaye rayuwarka? Da yawa suna zaune a cikin zunubi. Ƙishin harkar zunubi ta cike zuciyarsu. Tunanin almubazzaranci da shashanci da al'amuran duniya sun mamaye su. Ma Yesu yana kira, "Ku zo gare ni, zan ba ku ruwan sha. Wannan ruwa idan kuka sha, ba za ku ƙara jin ƙishi ba." Domin ba irin ruwa ba ne da kowa yake sha, ka sha yanzu an jima ka ƙara jin ƙishi. Idan ka samu Ruhun Ubangiji, wato Yesu Almasihu, ka karɓe shi ya zama mai cetonka, rayuwarka za ta canza, rayuwa canzawa kuma ta har abada, wanda ba za ka sake komawa al'amuran da kake a baya ba. Shi isa a yau, kiran nan na ku zo ku sha ruwan rai, ba ga wanda ba shi da Yesu ba ne kaɗai, ko ga wanda baya zuwa coci ba ne kaɗai, har ga waɗanda suke zuwa coci. Idan har baka samu Yesu Almasihu ya zama mai cetonka ba, to har yanzu baka sha wannan ruwan ba. Kana buƙatar Yesu ya shigo cikin rayuwarka. Kina buƙatar Yesu ya shigo cikin rayuwarki. Idan har kana zuwa coci amma har yanzu rayuwarka akwai alamun tambaya, misali, kana zuwa coci amma har yanzu kana ƙarya. Kana zuwa coci amma har yanzu kana gaba. Kana zuwa coci amma babu ƙauna a tattare da kai. Kana zuwa coci amma kana rigima, kana tada husuma, kana gulma, kana duk waɗansu al'amura da ba su cancanta ba na aikin duhu. Kana biye wa duniya da daɗin duniya. Yesu yana kiranka ka zo ka sha ruwa. Idan ka sha wannan ruwan, har abada ba za ka ƙara jin ƙishi ba. Idan ka sha wannan ruwan, zai canza rayuwarka, zai ratsa dukan ɓargo da tsoka ta jikinka, zai ratsa dukan ɓangarori na rayuwarka. Rayuwarka da ta kasa canzawa tun tuntuni, za ta canza ta wajen shan ruwa amma na rai, wato samun Ruhu Mai Tsarki. Shi isa ƙofar Ubangiji kullum a buɗe take, yana kira, "Ku zo gare ni dukanku masu fama da nauyin kaya, ni kuwa zan ba ku hutawa." Hutawan nan da Yesu zai ba mu ta har abada ce. Ba za ka ƙara ci gaba da irin waɗannan rayuwar da kake ba a da. Ko za ka amsa kiran Yesu Almasihu? Wannan ne daidai lokacin. Ba wanda ya san gobe, ba wanda ya san abin da gobe za ta yi. Domin yau tamu ce, gobe ba tamu ba ce. Abu ɗaya shi ne, zarafin da ka samu in kai matuƙar amfani da shi zai zama da matuƙar muhimmanci a rayuwarka. Ko ka lura da cewar da yawa sun mutu yau? Wasu tun jiya suka mutu?
Wasu kuma gobe za su mutu, ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Wanda bai sha ruwan ran nan ba, rayuwarsa za ta zamanto rayuwa ta da na sani. Domin kada kai da na sani, kada in da na sani, shi isa Ruwan Rai take ƙara buɗe maka ido, domin ka samu fahimta, ka samu salama irin ta Yesu Almasihu. Yayin da ka ji wannan saƙon, ina jan hankalinka akan ka mori wannan zarafin. Yayin da ka ji wannan saƙon, ina jan hankalinka ka faɗa wa waɗansu saƙon, domin da yawa suna so su ji irin wannan saƙon. Yayin da ka ji wannan saƙon, Ruwan Rai ƙofarta a buɗe take a kowane lokaci. Akwai shafi da Ruwan Rai ta buɗe wanda za ka iya zuwa ka gani. Akwai fina-finai da yawa da muka yi, za ka saurara ka ji. Za ka iya tura waɗansu ma su ji. Shafukan nan suna nan kamar haka. A cikin Facebook, in ka bincika za ka rubuta Ruwan Rai, za ka gan mu a nan. Idan ka shiga shafin YouTube, in ka bincika ka danna Ruwan Rai, a nan ma za ka gan mu a nan. In ka shiga Instagram, nan ma muna a nan, duk suna ɗaya ne, Ruwan Rai TV. Muna nan za mu ci gaba da kawo al'amuran Ubangiji da yawa, kamar yadda Allah yake ƙara buɗe idonmu mu gani. Kai ma Allah zai ci gaba da buɗe idonka ka gani ta wajen Ruwan Rai TV. Allah ya sa maka albarka. Na gode.